Sanda ake kiran Barau Maliya, yana ɗaukan dollars, dola ya ba mutane. Billahi allazi la ilaha illa Ɗan Bilki yana yawon bariki a Lagos, ina ƙarƙashin gada, ba wanda ya san shi. Ƙaryar banza yake yi. Shi ya fi kowa san na san ƙarya yake yi. Mutumin da zai zo ya zagi mutane ya je ya ɓuya, da ya yi zagi a rediyo ɓuya yake. Gidansa gashi na Koki ne, wajen gidan matata ne. Ba za ka tadda shi a ƙofar gidan ba, ba za ka tadda kowa a gidan ba, ya gudu. Kuma bari ka ji dalilin da yasa Ɗan Bilki ke zagin mutane. Saboda Allah Ubangiji shi bai hore mar wannan baiwar da ya mana ba ta 'ya'ya. Mu Allah ya ba mu 'ya'yaye. Ni jikoki na 16 nake da su, 'ya'yana 13, kuma 'ya'yana sun haifi 'ya'yaye. Ka gani, Allah ya mun albarka. Shi ko yanzu huntunsa za a kai shi kabari. Huntu in ka faɗi 100 ya wallahi sai na gaya ma 1000. Kuma abin da baka sani ba zan gaya ma. Ni ɗan Koki ne, ka san na san ka. Har ɗakin uwar matata ka zauna, kai ka san haka tun kana ƙarami. Saboda haka duk wani abin da kake zato za ka yi na walakanci da cin mutunci a wannan gwamnatin, to ka sani ka tara ka samu. Abba number one citizens ne a Kano. Ko Ɗan Bilki yana so ko Ɗan Bilki baya so, idan uban Ɗan Bilki yana Kano, Abba ne babansa. Idan mahaifan Ɗan Bilki suna Kano, Abba Kabir Yusuf shine ubansa. Idan kowa na Ɗan Bilki yana nan, Abba ne, because number one citizens ne. An zaɓe shi a jihar Kano, gwamnan Kano ne. Ko ya faɗa ko kar ya faɗa, ko ya zage shi ko kar ya zage shi, idan ya zagi Abba za mu zagar. Kuma na san wanda zan zaga ni. Kuma na yanzu duk sanda ya taɓa Abba da wata kalma, na rantse maka da girman Allah, na san ta inda zan yi zagi.
Misali yanzu ce gargaɗi kake masa kenan kar ya sake fitowa ya waɗannan kalamai.
Amma ina so mu gaya maka Wani Warning ne akan Abba dai ya tafi. In zai zagi a ruwa ya faɗe ya zagen so miliyan a dan blood care gida. Kuma ina nan. Kuma ƙarya yake yi da ya zo yake danganta samun kuɗi na da cewa wai Ganduje, wai ai a gwamnatin Ganduje na samu kuɗi, a gwamnatin waye na samu kuɗi. Ƙarya kake yi. Yadda kake nema ka muke nema. Kai kana nema da zagin mutane ne. Wai kana ɗauka mutane tsoron ka suke ji, in ka zage su, in ka ci mutunci, za a ce Ɗan Bilki zo a baka fulota Abuja, a baka waye a Abuja. Duk abin da kake da shi na kadarorin da kake da shi a Abuja, ai a ruwa ya san su. Kuma ƙarya kake. Da me ka samu lokacin da ka zo kake zagin gwamnan Zamfara? Da ka dawo menene baka samu a Zamfara ba? Akan ka har rigima an so a yi a Zamfara akan irin abubuwan da ka je ka dinga yi, amma suka ƙyale ka. Yanzu me yasa baka zuwa wajen yarin? Duk wanda ka bi ta kansa ka samu kuɗi ka zagar. Malam Ibrahim Shekarau wani taimako ne bai ma ba? Ba abin da baka gaya malam ba. Ganduje ba irin taimakon da bai Ɗan Bilki ba, ba irin abin da bai gaya masa ba, ba kalmar da bai faɗa mar ba. Har jibi har gata, yaushe ne ya daina zagin wannan abin, ya daina zagin sa, ya daina zagin Ganduje? Kuma bari ka ji wani abu, abin da zai baka tausayi. Na rantse da wanda ya busa min numfashi shine Allah, ni na kai Ɗan Bilki gaban Barau. Ƙarya yake da yake cewa har da Ina director publicity na Barau, ina director.
Kai ka kai shi?
Ka kira Mansur Soja ka tambaye shi. Shi Hanza Darman da yake magana a kansa, yake cewa shi ya kai shi gun Barau, ya zo ga Hanza Darma, ga ni, ga Mansur Soja, ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Doguwa. Dukkanmu a lokacin daraktoci ne mu. Lokacin da muka zauna in office, in house, muka zauna da Barau muna magana akan 'yan siyasa, ya ce ina irin mutanen da za a ɗauko da za mu zo mu haɗu domin a wannan yaƙin. Ni na kawo Ɗan Bilki, ni na mashirin Garba Kore a wancan lokaci. Duk waɗannan 'yan siyasan da suke fitattu wanda ba su da mu'amala da Barau, tunda ni ina gun Barau, ni ne daraktan yaɗa labaransa, ni ne mai magana da yawan Barau a wancan lokacin. Duk abin da za a yi har zuwan mu Zamfara. To ta ina ne har Ɗan Bilki da yake wani bragging da Barau, shi ɗan Barau ne, mu mun san Barau lokacin da Barau yake? A ina ka san Barau? Ni na yi aiki da Barau a gidauniya. Ni mun fara APP da Barau lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauko Barau, ya ɗauko yaron Barau, ya ba shi advisor akan harkokin, ina zaton ko political advisor ko abin da ya shafi harkokin ƙasashen waje. Muna tare da Barau. Barau kuma yana PDP a wancan lokacin. Sanda Barau ya takara ya ci zaɓe na ɗan majalisar tarayya a PDP, ni ina Tarauni, Barau yana Tarauni. Billahi azimu Ɗan Bilki bai san Barau ba. Sanda ake kiran Barau Maliya, yana ɗaukan dollars, dola ya ba mutane. Billahi allazi la ilaha illa Ɗan Bilki yana yawon bariki a Lagos, ina ƙarƙashin gada, ba wanda ya san shi. Ƙaryar banza yake yi. Shi ya fi kowa san na san ƙarya yake yi. Mutumin da zai zo ya zagi mutane ya je ya ɓuya, Da yayi zagi a rediyo kuya yake. Gidansa gashi na Koki ne, wajen gidan matata ne. Ba za ka tadda shi a ƙofar gidan ba, ba za ka tadda kowa a gidan ba, ya gudu. Kuma bari ka ji dalilin da yasa Dan Bilki ke zagin mutane. Saboda Allah Ubangiji shi bai hore mar wannan baiwar da ya mana ba ta 'ya'ya. Mu Allah ya ba mu 'ya'yaye. Ni jikoki na 16 nake da su, 'ya'yana 13, kuma 'ya'yana sun haifi 'ya'yaye. Ka gani, Allah ya mun albarka. Shi ko yanzu huntunsa za a kai shi kabari huntu. Billahi allazi la ilaha illa, sai dai a hada da yan garuwan Koki da wannan almajiran da ake ba su abinci a ƙofar gidan Aminu Dan Tata da gidan Mariya. Billahi allazi, idan ya mutu sai dai a hada da waɗannan ajiya kai shi. Bai bar komi ba. Kuma yan Kokin nan kar gaba ɗaya ba wanda yake gani daga shi, ba wanda yake ganin mutuncinsa. So dan ya zo ya kalla Abba ya ce wai Abba wai ina laɓewa in ya to Abba ya laɓe akan me? Mutumin da yake da digiri, mutumin da yake injiniya, mutumin da yake amin da ya zama gwamna, mutumin da ya riƙe Kano cikin mutuntaka, mutumin da ya zama abin da ya zama, san da ya ci zaɓe baka nan, ba a yi shawara da kai ba, baka isa a yi shawara da kai ba. Allah ya bawa Abba gwamnan Kano. Yau kuma ya zo yana nan cikin ikon Allah, mutanen Kano sun yarda da Abba, za su zaɓi Abba, za a yi aiki akan Abba, kuma Abba ya janyo su a ruwa. Idan kana neman bala'inka a duniya yanzu, Dan Bilki, na rantse da girman Allah, a ruwa ne. Kuma mun buɗe wannan shafin da ni da kai daga yau. In ka faɗi 100 ya wallahi sai na gaya ma 1000, kuma abin da baka sani ba zan gaya ma. Ni ɗan Koki ne, ka san na san ka, har ɗakin uwar matata ka zauna, kai ka san haka tun kana ƙarami. Saboda haka duk wani abin da kake zato za ka yi na walakanci da cin mutunci a wannan gwamnatin, to ka sani ka tara ka samu.